A yau Laraba 22 ga watan March na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 7:30, rundunar 'yan sanda ta samu labarin cewa 'yan ta'adda barayin daji ɗauke da mugayen makamai suna harbe-harbe da bindiga ƙirar AK-47 sun farwa a garin Yasore na ƙaramar hukumar Batsari. Dandanan jami'an 'yan sanda da 'yan ƙungiyar Civilian JTF, 'yan vigilante kenan, suka yi gangami kuma suka tafi wannan ƙauye na Yasore. Allah ya ba mu nasara, mun yi musayar wuta da waɗannan ɓarayi kuma mun yi nasara a kansu, inda muka kashe mutum biyu daga cikinsu. Kuma an samu waɗannan bindigu kamar yadda kake gani. A wannan bindigar AK-47 an same su guda biyu a hannun ɓarayi ne waɗanda aka kashe. Sannan waɗannan maɗaukan harsashai guda biyar da kuke gani, kowannensu a lode yake. Abinda aka ƙirga waɗannan harsashi na AK-47 guda 97. Sannan an samu kuɗi kamar yadda kuke gani, ga su a nan, a 2,580 a su ma an samu. An sami waɗannan layuka ga su da kuma wayoyin hannu guda biyu, su ma a hannun waɗannan ɓarayi. Saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya ba da umarni ga 'yan sanda cewa lallai a je a ci gaba da bincike, domin mun samu labari cewa da yawa daga cikinsu sun bar wannan wuri ɗauke da mugayen rauni, wasu ma ana tunanin an kashe su. Saboda haka ana nan ana bincike a gefunan wannan daji domin a samo wasu daga cikin gawawwakinsu ko waɗanda aka kashe. Har ila yau rundunar tana kira ga al'umma, musamman waɗanda suke zaune a wannan area, cewa duk wanda suka gani da wani mugun rauni wanda ba su yarda da shi ba, lallai su kai rahoto ga caji office ko wani sashe inda 'yan sanda ko jami'an tsaro suke domin ɗaukan matakin da ya dace. Kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ya yaba wa ƙoƙarin da jarumtaka da hazaƙa na waɗannan 'yan sanda da su kansu 'yan Civilian JTF wajen ganin cewa sun murƙushe waɗannan 'yan ta'adda, aka samu wannan babban nasara inda suka suburbuɗe su. Mun gode.